Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal, babi na 49. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Komai bai ce bai riƙe hannunta shi ma suka fice. Kai kawai Babu ya girgiza yayin da Abba ya fashe da dariya. Mami ma murmusawa kawai tai tana jera ma Manal ɗin addu'ar shirya a zuciyarta. Bayan sun tsagaita da zancen su Manal, Abba ya gyara zama yana fuskantar Ami. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Amin Amal, ki kwantar da hankalinki don mun tattauna da su kuma gashi Habib ya fahimta. Duk da dai an kai ruwa rana akan batun su Shahidan gaskiya. Dan sai na ka tobar nuna musu ai su Shahidan ma na da mazaje a hannu. Ba kuma su kowa ba ne sai yara na Fadil da Fauzan, sannan suka amince. Amma da sharaɗin nan da wata shekarar za a yi biki. Cikin matuƙar mamaki da ruɗani Ammi take kallon Abba da Abu. Muryar ta har harɗewa take wajen faɗin, amma yaya? Su ba su Fadil ba a san ra'ayinsu ba fa. Ai ba su ya dace a san ra'ayinsu ba amman Amal. Su Shahida su ne ya dace a san nasu ra'ayin saboda su ne mata, su ne za su zauna da su. Su ko maza ne, sannan ni na san daga Fadil har Fauzan ba su da bakin ƙin yara na zuƙa-zuƙa masha Allah. Sai dai ma godiya da ya kamata su yi ma Allah da samun su a cikin sauƙi don Shahida da Amal duk matan manya ne. Ya ƙare magana cike da barkwanci. Ami za ta yi magana Abba ya katse ta. A yi fa magana ta ƙare amman Amal. Fatan mu ki saka albarka kawai don Allah. Sai kuma batun shi Habib. Ina son ki kwantar da hankalinki, ki yi haƙuri, ki yi koyi da ‘yar uwarki Fatima. Zai ƙara aure ba wai yana nufin ya bar son ki ba ne. Mu mata Allah ya saka mana son ku, ku mata kuma fiye da ɗaya a zukatanmu. Wani lokacin ba gazawar ku bace, daɗin zama da ku ne ke kawo hakan. Ki yi haƙuri kin ji, insha Allahu sai kin ci ribar haƙurin nan. Kuma da tabbatar miki ba zan taɓa bari Habib ya wulaƙanta ki ba. Shi ma kuma na san ba zai ko kwatanta hakan ba ko da wasa. Ajiyar zuciya Ami ta sauke a hankali don ta fahimci shi dai nashi auren na nan daram. Fuskarta da murmushi ta ce, wallahi babu komai yaya. Ni dama nashi ba shine damuwata ba. Karatun yaran nan ne kuma da kuma bambancin rayuwar da ba su tashi a ciki ba. Allah ya sanya alkhairi ya ba mu zaman lafiya baki ɗaya. Ba ga anti ita da mami ba? Ai ko su ababen koyi ne a gare ni idan ma ban tashi na ga mahaifiyata da abokiyar zama ba. Na ku daina tausata ma dan ba shi ne dalilin son zuwan kuɗin ba. Na sani Asiya, ko shi Habib ya yabi kyawawan halayyarki yanzu a gaban iyayenku. Insha Allah kuma za ki yi nasara a rayuwarki. Murmushi Ami ta, haka ma Babu. Sai kuma Abba ya haɗa su ya ci gaba da yi musu nasiha su duka biyun. Daga ƙarshe ya ce shi zai wuce don za su kwana a Sokoto, da safe su kama hanyar Kano insha Allahu. Idan kuma sun samu jirgi a daren ma za su wuce. Sai dai kuma fa da Manal fa za su wuce. Dan ba zai bar auta a ci gaba da dokar musu ita ba. Dariya sosai mami da Babu suka sanya. Babu ya ce, kai ma ka san rigimar 'yar taka ai. Allah ta addabi kowa a garin nan, hatta da Gwaggo bata bari ba. Dan ba ta tsorarin kurarin Gwaggo sam. Shi yasa kullum sai sun yi faɗa. Sosai Abba ke dariya. Yana sake jinjina rashin jin Manal. Dan sha ya fahimtar da yawa gwaggon a iya yau kawai ya ga kamar tana da masifa sosai. Sannan rashin ƙauna da take ma Ami da yaran nasa a bayyane suke. Dan da ƙyarfa aka tankwara ta akan batun su Shahida. Shi ko batun auren Babu cewa ta idan ya ce zai bijire sai ta tsine masa wallahi. Dan haka da sauri Abban ya ce ai ba za ma a yi haka ba. Wannan kam sun karɓa. Shi ya ɗauki alƙawarin yin komai, shi ne fa aka rabu lafiya. Ko da yake ko yanzu da za su shigo shashin nan yana kallonta tana hararsa. Dan suna yin sallama ta shige ɗaki abinta kamar bata gansu ba. Amma a hakan Abban ya ce zai shiga ya sake gaishe ta. Ba dan Babu ya so ba ya masa rakiya har ɗakin ta. Nan ɗin ma sama-sama ta amsa musu, duk da kuwa Abban yana janta da fira tana basar da shi ɗin. Manal da Ajwad kam ko da suka fito haka ta dinga nuna masa yara abokan faɗanta.
Har cikin ransa ya so ya rama matan, amma Baba Haruna da Allah ya kai idanuwansa ya janye su duka biyun zuwa ɗakinsa. Shi ya ta jansu da labari bayan ya ba su zuma da magani a ciki a wani ɗan ƙoƙo. Ya ce su sha, su dukkansu ba su fahimta ba, duk suka ɗauka zumar ce kawai. Daga Manal har Ajwat na matuƙar son zuma. Dan wajen shi ma za a ce Manal ta koya. Aiko hankali kwance suka hau sha. Ko na ce Ajwat yana sha yana ba mu Manal tana sha, Baba Haruna na musu labari. Haka Abba da Babu suka fito suka same su. Manal na jin za su tafi ta fara kuka, ita fa sai ta bi Besti. Babu kalan lallashin da Baba Haruna bai mata ba, ta ce ita fa sai Kano. Dole haka aka sake komawa cikin gidan aka shirya ta sallama da mutanen cikin gidan hannunta makale a nan Ajwat. Dan ko shirin ma shine ya mata da kansa. Sa'amal ma dai ba su san yadda aka yi aka canza komai ba. Yanzu idanuwansu sun yi kwalkwal. Ji suke kamar su yi ta Manal amma babu dama. Zuma da dabino da mazar kwaila mai yawa Baba Haruna ya haɗa ma Ajwat da Manal na tsaraba. Haka aka yi musu rakiya har cikin mota. Ko a kwalar rigar Amal bata damu da barin sa Ammi da Babu da sauran 'yan uwanta ba. Tana a baya a tsakiyar Abba da Ajuwar suka wuce tana ta ɗaga ma ƙawayen faɗanta hannu. Dan ta ce sun shirya ta yafe musu. Bayan wucewar su Manal, sabuwar tijara Gwaggo ta kafa a gidan. Dan sai ya tema Ammi zagin ƙare dangi na fitar hankali. Daga ƙarshe ta ce an sake matso da bikin Babu nan da kwana 4, Juma'a kenan. Duk da abin na dukan Ammi amma haka ta dinga dannewa. Sai dai kawai ta shiga ɗaki ta sha kuka. Dan ma yaranta na tausarta da lallashinta. Babu kam takan yi ne bata sa shi a idanuwanta ba. Ba a nan yake kwana ba, tun da suka zo Giro baya kwana tare da ita, ita da yaranta suke kwana. Sai dai yakan shigo musu a tsaitsaye saboda tsoron Gwaggwama baya jimawa yake ficewa. Sai dai idan suna buƙatar wani abin ta kiransa a waya. Idan kuma ya siyo sai dai ya shigo da shi a ɓoye ko su Shahida su je su amso a ɓoyo a hijabi. Manal ce kawai ba a ‘yar haka da ita, dan ita fa ba ta tsoron Gwaggo. Idan ta mata tsawa ta murguɗa mata baki da ƙugu ta gaba abinta. Haka Gwaggo za ta yi ta tsinuwar sai ta dake ta, ko kuma ta ce sai ta sumar da ita. Duk kuma yadda za ta yi laɓan kama ta ba za ta yadda ba. Dan tsaf take caza ma gwaggon kai. Duk da ta ji haushin tafiya da aka yi da ita, ta ji daɗi ta wani fannin. Dan ta huta da fitinarta. Yau ɗin ma dai kuka sosai Ammi ta ci kafin ta dake zuciyarta. Dan Babu tun daga rakiyar sa Abba har yau bai dawo gidan ba, dan da alama ma Sakkwata ɗin zai kwana. Alhamdulillah sa Abba sun iso Kano lafiya. Duk da a lokacin ana ta shirin shiga sallar isha'i ne. Dan ba su baro Sakkwata ba sai da aka yi magariba. Allah ne ya taimake su suka samu jirgi mai zuwa Kano a daidai lokacin. Tuni Manal ta yi ci barci a cikin jirgi, dole Ajwat ya goya ta suka fito tana a bayansa. Sai Abba riƙe da ledar tsarabar su. Dan ma sun ƙi ɗauko kaya da yawa. Dan ma jirgi suka bi da za su je. A Sakkwata ne abokinsa kuma ɗan uwan ƙanin Ummu. A Sakkwata ne abokinsa kuma ɗan uwansa ƙanin Ummu, amma cousin da suka fara. A Sakkwata ne abokinsa kuma ɗan uwansa ƙanin Ummu, amma fa cousin. Da suka fara sauka a gidansa ya ba da mota direba ya kai su Kiru. Dan shi a nan Sakkwata yake zaune da iyalansa. Aiki ne ya cillasa can kuma. Alhamdulillahi nan ma sun samu babban yaya wato Fadil da direba da ke kai su sukul na jiransa a airport. Yana hango su ya saurin nufo su, shi ma bai da yawan fara'a. Dan halinsu kusan ɗaya da Ajwat, a fuska ma sun fi kamanni. Duk da dai su duka ukun suna tsananin kama da Ummu da Abba. Kasancewar su ɗin iyayensu ne, aure ne na zumunci. Zumuncin ma na kusa sosai, shi yasa suke kamanni ɗaya. Dan duk family ɗinsu haka suke da wannan kamanni. Su har alfahari suke in dai ɗa daga tsatsansu ne, ko da an auro uwarsa bare baya ɗauko kamanninta sai dai nasu saboda ƙarfin jininsu. Ko da babban yaya ya gaishe da Abba ya mai da hankalinsa akan Ajuwar da son taimaka masa ya amshi Manal ɗin da ke bayansa. Kansa kawai ya girgiza masa alamar ya batta. Hakan.
Saka babban yaya da Abban yin murmushi kawai. Aka suka ɗunguma zuwa ga mota. Direba ya gaida Abba cike da girmamawa sannan suka shiga. Abba da Ajuwar da Manal da ke bacci a kusa da jikinsu su biyun na baya. Shi kuma babban yaya ya shiga gaba kusa da direba. Cikin ƙanƙanin lokaci suka iso gida inda suka samu tarba daga Ummu da Mami da Fauzan. Sai dai Ummu ta yi mamakin ganin har da Manal. Dan ba ta tunanin za su bari a taho da ita ba kamar yadda Ajuwar ke faɗin da ita za a dawo. Mami dai bata tanka ba dama kuma babu wanda ya tunanin tankawa tata don dama haka take ta yi ta shiru-shiru. Ba kuma komai za ka ji bakinta a gidan ba. Gara ma idan suna fira da Ummu ko Abba za ka ji ta cike da nishaɗi kamar ba ita ba. Amma akan yara babu ruwanta da sabgar su sosai take nuna kawaici da kara ba ma za ka taɓa tunanin tana da wata alaƙa da su ba. Ɗakin Ummu Ajuwad ya kai Manal. Ummu ta taimaka masa ya kwantar da ita a bisa gado kwanciya ta gyara mata da rufa mata bargo mai laushi. Kana kuma ta gyara AC. Ba tare da ya zauna ba ya ce, "Ummu, wanka zan je, jikina duk babu daɗi." Murmushi Ummu ta masa don kowa ya san Ajwad na da tsaftar tsiya dama a gidan. Idan yana wannan ƙalƙalin nasa sai ka rantse ba yaro ba ne ɗan shekara 10 ba. Komai nasa zaka same sa ƙwaƙƙwaf da kulawa kamar wani babban saurayi mai ƙarfi. Idan Ajwad ya ado dole ne ka tsaya kallonsa. Sam bai damu da manyan kaya irin namu na Malam Bahaushe ba, don duk Juma'a ma sai an kai ruwa rana da shi yake yadda ya saka. Gara ma idan Manal ta saka masa rigima ta ɗauko da kanta ta ce ya saka sai ya saka. Don duk da baya so Abba bai taɓa tsame sa a cikin ɗinkin manyan kaya ba. Yanda ake masu Fauzan da babban yaya haka shi ma ake masa. Shi yasa ya tara su tab durowa yana ado da su. Yana shiga ɗakin nasu Fauzan sarkin tsokana ya fara tsokanarsu da dariya. A a a a, kaga baban soyayya. Sai ga auta na auta, besti kuma na besti. Wai yanzu nan dan Allah ko kunya baka ji ba auta ka je gidansu da kai ka ɗauko Lili? Oh, ka wannan wanne kalar abin kunya ne haka? Harara ya balla ma Fauzan ɗin ya wucewarsa bayi ba tare da ya tanka masa ba. Aiko Fauzan ya shiga kwasar dariya har sai da babban yaya ya shigo ya tsagaita. Ko da ya maimaita wa babban yaya dalilin dariyar da ya tambaya, shi ma murmushi kawai ya mishi. Dan shi kanshi soyayyar autan nasu da bestin sana ƙayatar da shi. Da haka yana musu fata da addu'ar ɗorewa a haka har girmansu. Kuma su kasance ma'aurata kamar yadda kowa ke tofa albarkacin bakinsa akan dangantakar tasu. Duk suna a dining table suna dinner, Manal ta fito tana faman murza ido alamar yanzu ta tashi. Fauzan ne ya fara ganin ta. Don haka cike da shakiyanci ya furta cewa, "Oyoyo bestin auta. Ba da kanki a sare ki je gida ki ce ya faɗi, kaga surukar Ummu da Abba." Daina susan idon Manal ta tsaya tana kallonsa da ko kamar mai mamakin ganin kanta a nan ɗin. Yayin da sun wasu dukkan suka zuba mata ido suna kallon ta musamman Ajuwat. Ummu kuwa da Abba murmushi suke yi, haka ma babban yaya. Mami kuwa kamar bata wajen abincinta kawai take ta famanci. Hannu Ummu ɗin ta miƙa mata alamar ta zo gare ta. Da gudu kuwa ta iso ta shige jikin Ummu ɗin sai kuma ta saki kukan shagwaɓa. Shi ko Fauzan ya wani tuntsire da dariya yana faɗin, "Oh oho, yau ina ganin ikon Rabbi. Sirkar Ummu shagwaɓaɓɓiya kenan. An dawo kuma za a ɗaura daga inda aka tsaya ko?" Rankwashi Ummu ta kai masa sakamakon ɗagowar da Manal ta cike da taɓara da tsiwa ta ce masa, "Ummu, kin ga yaya F ko? Ki ce ya daina ni bebin ki ce ya bar cewa surika bana son suna." Yana ta faɗa ɗin sai da ya ba ma kowa mamaki. Dan shi kanshi bestin nata wani guntun murmushi ya saki kawai ya ci gaba da kallon. Ita kam ta cika ta fam duk a zatanta ma surukar wani mugun suna ne da ake gudu. Gwalo Fauzan ya mata da faɗin an ƙi a daina ɗin. Wani baki kamar na tsutsa. Kuka sosai ta buɗe baki za ta sanya, Abba ya saka hannu ya ɗauke ta cak yana hararar Fauzan. "Kin ga ƙyale su kin ji bebin Ummu ɗinta?"
Kin san dama shi ba shi da aiki sai neman faɗa da mutane in dai Fauzan ne. Shi yasa ba zan je da shi Saudiya ba sai ke da bestinki kawai. Ke da farin ciki Manal ta ma Fauzan gwalo da harara. Sai kuma ta hau murna za a je da su Saudiya ita da bestinta. Da wannan lallashin Abba ya kashe rigima. Ya saka mata cokali a abincinsa suke ci tare. Bayan sun kammala cin abincin ta gama tsiyaya musu surutun ta, Ummu ta ja ta zuwa ɗakin ta mata wanka ta gyara ta fal. Kaya gare ta fal a ɗakin. A nan ɗakin Ummu ɗin da ɗakin AA, a cikin kayansa akwai kayan Manal. Tana cikin shirya ta Ajuwat ɗin ya shigo hannunsa riƙe da kayan tsifa. Tana kallon hannunsa kuwa ta ɓata rai don ba ta ƙaunar kitso sam. Fuska a maraice kamar za ta yi kuka ta ce, "Bestie, kai na ciwo." Hararta ya ɗanyi yana kaiwa zaune bakin gadon. Ummu na faɗin, "Idan an gama kya sha magani." Sai ta tura baki gaba. Sai kuma ta kalli Ummu da ke gimtsa da. "Ummu, don Allah kaina ba da zafi ba, taɓa ki jima." Dariya Ummu ta fashe da ita tana taɓa kan nata. "Gaskiya bebin Ummu babu wani zafi. Kanki yayi datti, ki daure a tsefe kin ji, jibi ƙasa a cikin satili. Ko ba kya son ku je Saudiyan da Abba ya ce?" Jiki a sanye ta ce, "Ina so Ummu." "Hiya watan daure kin ci albarka auta. Auta ba zai miki da zafi ba kin sani ko? Ga ma chocolate bari ma na saka miki a baki. Ana yi kina ci ba za ki ji ana yi ba ma har a gama kin ji?" Da wannan lallashin ta yadda ba don taso ba. Haka suka fito hannunta ɗauke da ɗan bowls da Ummu ta haɗa mata na kayan kwaɗayi. Ɗayan kuma Ajuwat na riƙe mata. Tsakar gida suka fito ta can baya inda garden ɗin gidan yake. Wajen akwai ni'ima sosai, an gyara shi an ƙawata shi yadda ya kamata. Ga kujeru an shirya domin hutawa har da na yara. Sai ludo da aka yi da kayan wasan yara. Kuda suka zauna sai da ya ɓare mata cakulet ɗin ya bata wayarsa sannan ya fare mata tsifa. Haka ma yana farawa ta ɓata fuska za ta yi masa kuka. Shi ma sai ya ɓata fuskar tashi tare da faɗin, "O, na ce ma Abba ɗin mu wuce mu baki?" Saurin girgiza masa kai tai kana ya ce, "Oya malama nutsu." Baki ta tura gaba, "Ni ba sunana malama ba." Murmushi a karo na farko tare da jan hancin ta ya ce mata, "To bestin bestie ta ko?" Cike da jin daɗi ta ce masa, "Yes." Ƙaramar dariya ya sai kuma ya buɗe baki alamar ta bashi chocolate ɗin. Cirowa kuwa tai ta saka masa a bakinsa. Ganin ya ɗan ɓata mata yatsu hakan ya sa ya kama hannun nata ya lashe wanda ya maƙale. Murmushi ce tare da faɗin, "Kwaɗayi? Ai ke kika koya min," ya bata amsa yana murmushin shi ma. Sannan kuma ya fare mata tsifar. Ita kuma tana kallon kattum ɗin da ya sanya mata tana masa surutu da juyowa ta bashi cakulet ɗin da sauran kayan ciye-ciye. Shi kuwa yana biye mata. Dan dama in kaga Ajwat na zuba surutu ko murmushi to lallai Manal na wajen kuwa tabbas. Baya wasa da al'amarinta ko kaɗan. Idan ka gansu dole su burge ka kamar ba yara ba. A haka dai aka gama tsifan. A wajen taza kuma aka hau faɗa sai da ya riƙe ta da kyau sannan ya taje mata. Ita ko tana kuka da faɗin babu ruwanta da shi kada ya sake kula ta. Dariya ɗin gahi shi dai bai kula ta ba sai da ya gama ya ɗaure mata da riban duk da yayi datti. Dan cikinsa uban ƙasa ne na faɗan da ta ɗinga kwasa a giru. A hakan ma wai kitso kusan fin 5 aka yi mata a zuwan nasu. Kwada suka dawo cikin gidan fushi ta ɗinga masa, sai ta koma.
Daɗi iya daɗi, sumbatu iya sumbatu a gurin oga. Hajiyata, kin gwada wannan sirrin mai taken cinnaka ko kuwa kawai labarinsa kike ji? Hajiyata, idan kina so ki samu oga a tafin hannunki, babu boka babu malam, to ki jarraba wannan sirrin mai taken cinnaka. Yana maganin sanyi, yana saka cikowar gaba, yana ƙara sha'awa, ga kuma ƙarin daɗi da kuma ɗanɗano. Sannan uwa uba yana matsi da kuma sauƙawa da mace ni'ima. Sirrinsa kuma mallaka ce. Kun san dai Hajiya Mira ta saba kawo muku zafafan mallakoki iri daban-daban. Ba na muku rantsuwa a kan kowace mallaka da na kawo muku, Amma akan wannan sirri mai taken cinnaka zan iya rantse miki. Domin duk wata matsala da ta dame ki a gidan aurenki, mijinki ne kuke yawan samun matsala da shi, ko kuma kule-kulen 'yan mata yake yi, ko kuma wata macen ce ta ɗauke wa mijinki hankali a waje, matsala kuke samu da dangin mijinki ko kuma iyayen mijinki, ki yi amfani da sirrin cinnaka ki sha mamaki. In dai kika gwada wannan sirrin ba ki samu biyan buƙata ba, ki dawo in baki kuɗinki. Amma fa ina da sharaɗi, ba na ba wa mai kishiya. Ina da tarin mallakoki iri daban-daban wanda masu kishiya za su iya amfani da shi ba tare da sun cutar da abokanan zamansu ba. Amma ita wannan mallakar ba na ba wa mai kishiya, domin idan kika yi amfani da ita mijinki ya kusance ki, to tabbas zai iya rabuwa da kishiyarki. Kin ga kuwa kin zalunce ta. Hajiya Mira tana da sirrikan mallakoki iri daban-daban kamar su hatsabibiyar mallaka, mallaka mai sirinji, mallakar ƙarin kunama, mallakar mutuka raba, raƙumi da akala, shu'umar humra, shu'umar mallaka, bita zaizai. Kai akwai tarin mallakoki iri daban-daban. A ɗayan ɓangaren muna da magungunan ni'ima iri daban-daban, maganin matsi, turaren farin jini ga 'yan mata ko zaurawan da suke buƙatar mazajen aure. Muna da set ɗin mai jego da kuma set ɗin amarya. Uwa uba muna da maganin gyaran nono sadida, zuma da kuma gari, sannan akwai na haɗiya. Dukkansu kuma na gargajiya ne. Sannan akwai maganin ƙara ƙiba ga wanda suke so su cicciko ta ko'ina su yi ƙiba. Muna da maganin hips garanti, dukkansu kuma na gargajiya ne. Akwai kuma maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Kai akwai sirrika daban-daban domin Mirabi Herbs, wato kamfanin Hajiya Mira, mata zalla yake kulawa da su. Da haka idan kina da wata matsala a matsayinki ta 'ya mace, a cikin gidan aurenki ne ko a wata mu'amalar rayuwa, ki garzayo Mirabi Herbs domin tattaunawa da Hajiya Mira da kuma samun shawarwari. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano, kan titin Zoo Road, Amana Plaza, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9. Sannan muna aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin: 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199, wato 070 68 55 80 96, 081 42 80 0199.